Shafa Labari Shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba Su da Laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Mai Damma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a jiya, mun kwana ne a inda Anti Fati ta kalli Khadija ta ce, "Baki ga yadda kika rikita min ɗa bane yake neman haɗe zuciya ya mace a kanki ko?" Na sunkuyar da kaina ƙasa, cikin zuciyata addu'a nake yi, Ubangiji ya tashi kafaɗar Mu'azzam. Amma idan ya mace na sake samun lamba kenan a rayuwata. Idan kin gama shiryawan sai ki fito ki karya. Babanku ya iso tun ɗazun yana tambayar ki, na ce baki tashi ba. Da ke jiya da muka yi waya da shi, na ce mashi nan kika kwana. Na ce to anti, yanzun nan zan fito na je mu gaisa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Sai da na gama shiryawa, na je wajen cin abinci, na sha ruwan shayi kaɗan, na ɗan ci farfesun hanta da dankali. Na baro wajen cin abincin na nufi falon Abba. Ina yin sallama a bakin ƙofa na ji anti ta ce, "Shigo mana Khadija." Na shiga cikin fara'ata na je na zube a gaban baban Abuja. Na ce, "Sannu da zuwa baba, yaya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillahi, kin tashi kenan Khadija?" Na kaɗa kaina ina murmushi. "To yaya mai jikin kuma?" Na san Mu'azzam yake nufi. Na ce jiki alhamdulillahi. Jim na miƙe zan tashi ya ce da ni, "A'a, ki zauna mana har mun gama gaisawar kenan." Na ce ai na ga abinci zaka ci shi yasa Abba. Ya sake yin murmushi. To idan abinci zan ci ba zan yi hira da ɗiyata ba kenan. Na koma na zauna, ya ci gaba da jana da hirarraki kala-kala har na saki jiki muka ci gaba da hirar mu kamar yadda muka saba. Haɗuwata da shi ta biyar kenan, amma shaƙuwar da muka yi ta wuce ta shekara 5. Ni mutanen nan har mamaki suke bani akan ƙauna da karamcin da suke nuna mini. Wani lokacin har mantawa ma nake yi da matsayina a wajensu. Idan na sake ina hira da wasa da dariya da su sai in ji gaba ɗaya ba ni da damuwa cikin zuciyata. Muna cikin hiran aka kira wayar Anti Fati, na ji ta ɗaga ta ce, "Anti Sa'a kin ƙaraso ne? To gani nan." Nan ta fita ta barin tare da baban Abuja muka ci gaba da hirarmu. Yanda Anti Fati take jana da hira da tambaye-tambaye haka shi ma yake. Sai dai shi har ya mafi Anti Fati son raha da tsokanar mutum. Zan iya cewa shi Khalid ya gada cikin danginsu. Shi ma yana bani tausayi. Na san rashin samun haihuwa ne ya sanya musu mungun son 'ya'ya, in ba haka ba son da suke yi mini da kulawar da suke bani sun yawaita. Sai can Anti Fati ta dawo ta ce da shi, "Ranka ya daɗe, ga Hajiya Sa'a ta zo. Za mu biya asibiti mu ga Mu'azzam, daga can kuma za mu wuce unguwar da na gaya maka." Ya ce to madalla, ni ma yanzu zan taho asibitin. Ta dube ni ta ce, "Mamana, za ki je asibitin ne ko na barki da abbanki ku taho tare?" Na yi sauri na miƙe na ce da ita, "A'a, bari na bi ki anti." Cikin raina faɗi nake yi, ai zaƙewar tawa kuma sai ta yi yawa, gashi kuma na matsi na je na ga Mu'azzam. 12 ta kusa muka isa asibitin, yanda muka tarar da ɗakin a cike da jama'a ana ta hira har da masu yin dariya. Na tabbatar lalle jikin Mu'azzam da sauƙi sosai. Tun kafin mu ƙarasa na hangi idanuwansa a kaina. Na sakar masa murmushin da ban san yadda aka yi ta suɓuce mini ba, amma na san farin ciki ne ya cika zuciyata har ya fi so kan fuskata. Maimakon ya mayar mini da murmushin sai ya gintse fuskarsa. Sai da na gama gaisawa da sauran mutanen da ke ɗakin, na je na gaida mama, na ce mata yaya mai jikin ya kwana. Ta ce da sauƙi Khadija, yaya naki jikin? Na amsa mata da cewa na ma warke mama.
Ina tsugune ta ce, "Ki je mana ki masa sannu da jiki. Kin gani dai jikin nasa akwai rangwame sosai." Na miƙe na nufi wajensa, na bar Anti Fati da Anti Sa'a suna gaisawa da mama. Ina zuwa gabansa na ce, "A a a a, lallai yau jiki ya yi kyau, alhamdulillahi." Bai juyo ya kalle ni ba. Wani abokinsa ne ya ɗauko kujeran da yake zaune ya bani, ya ce da ni, "Bismillah, ranki ya daɗe, zauna mana." Na ce, "A'a, babu komai, sannu kawai zan yi masa na wuce." Sannan ya ɗago kansa ya kalle ni. Abokin ya sake cewa, "A a a, to, kin ga har kin yi laifi da kike cewa za ki gaishe shi ne ki tafi. To don Allah ki zauna ki gaishe shi a natse." Na ce, "To na gode." Sannan na haye kan kujerar na zauna. Na sake ce masa, "Sannu, jiki ya yi daɗi ko Mu'azzam? Allah ya ƙaro sauƙi." Ya wani share ni. Na ce, "A a a, to, yau kuma babu lafiya, laifin me ne maka kuma haka?" Bai yi magana ba. Na ce da shi, "Kaga ba lafiya ne da kai ba, don Allah ka yi haƙuri mu gama zaman asibitin nan lafiya ƙalau. Idan mun koma gida sai ka yi fushin da ni." Sai a lokacin ya ɗan yi murmushi kaɗan. Na sake cewa, "To don Allah me nai maka, ko murnar samun sauƙin ne haka?" "Baki damu da ni ba Khadija, na san abin da ya sa ya faɗi hakan, to amma yaya zan yi? Anti Fati ta ce na zauna kar na dawo jiya, sai na yi mata gardama. Yau kuma gaskiya barci ne ya yi min nauyi, ban tashi da wuri ba. In ma na tashi, ai sai dai lokacin da matar gidan ta shirya fitowa sannan zan biyo ta in fito ko?" Na dube shi na ce da shi, "Ka yi haƙuri don Allah Mu'azzam, na san laifin da na yi maka, ban dawo jiya ba, yau kuma ban zo da wuri ba, ko ba shi ne laifin ba?" Ya jinjina kai ya ce, "Ashe kin san laifinki." Duk muryarsa a dashe take, amma dai yau sai godiyar Allah, babu mai ganin Mu'azzam a jiya ya kalle shi a yanzu ya ce shi ne ya ji rangwame haka. Sai dai shi Ubangiji babu abin da ke gagararsa ne. Na san laifina, amma duk ciki babu wanda na yi don son raina. Jiya Anti Fati ce ta hana ni dawowa, yau kuma bata samu fitowa da wuri ba. Ka san baban Abuja ya zo da safen yau ne. Kaga kuwa dole ai sai na jira ta ko? Ban gaya masa cewa barci mai nauyi ne ya ɗauke ni ba. Ya jinjina kai ya ce, "Haka ne." Na ce, "To yaya jikin naka?" Ya yi murmushi ya ce, "Na gode Allah." Daidai nan su Anti Fati suka ƙaraso suka gaishe shi ita da Anti Sa'a. Lokacin su mama suka shigo ita da Mina da Hajiya Talatu da wata mata da ban santa ba. Suna shigowa na garan Mu'azzam ya ɓaci gaba ɗaya, musamman da ya ga ina ƙoƙarin miƙewa, wani irin kallo yake yi mini. Ne kaman ban gane me yake nufi ba. Na tashi na je na taro su, Hajiya Talatu ce ta soma kallo na ta ce, "Yar nema Khadija, baki kyauta ba dai, ni babu ruwana da ke ai." Na yi murmushi na soma gaishe ta, sannan ta amsa, sai kuma na gaida mami tare da baƙuwar da suke tare. Sai kuma na kalli Mina ina murmushi na ce, "Mina, yaya kike? Yaya kuka je gida jiya?" Ta ce, "Alhamdulillahi, yaya mai jiki ya ƙara ji?" Sai na ji kamar da biyu take tambaya na mai jikin, duk da haka dai na ce jiki ya soma yin kyau sosai ma wallahi. Ta ce, "Ai na ga alama. Allah ya ƙara sauƙi." Na ce da ita amin. Suka ƙarasa wajensa don su gaishe shi, ni kuwa ban koma wajensa ba, sai na tafi can wajen mama na zauna kusa da ita. Can na hangi Hajiya Talatu da Anti Sa'a sun keɓe suna magana. Na ce, "Ikon Allah, wani abin ke sanadin wani." Na ce, "Ashe Hajiya Talatu ta san Anti Sa'a, gashi sun haɗu wajen dubiyar Mu'azzam." Bayan duk cikinsu babu wanda ya san Mu'azzam ɗin. Hajiya Talatu ta zo ne a sanadiyar mama, ita kuma Anti Sa'a ta zo ne sanadiyar Anti Fati. Daga ganin yanayin gaisuwar da suke yi, za ka san sun daɗe ba su haɗu ba sai yau. Bayan sun gama gaida Mu'azzam ne sai kuma suka rankayo suka baro gaban gadon shi. Mina ta nufo inda nake zaune tare da mama, ta rusuna ta gaida mama, sannan ta dawo kusa da ni ta tsaya. Sai kuma na ga Anti Fati ta ƙaraso kusa da mu tana cewa, "Mama, ki zo mu je ko?" Mama ta miƙe za ta bi ta, kafin su fita ne suka ce da Mu'azzam, "Yanzun nan za mu je mu dawo kunji." Suka fice suka bar mu, daga ni sai Mu'azzam da Khalid sai Mina da ragowar abokanansa da ba su gama tafiya ba. Ko bayan tafiyar ragowar baƙin, Khalid ne ya ci gaba da zama da Mu'azzam, ni da Mina kuwa muna kan ɗayan gadon a hankali muna hirar mu don kar su Khalid su ji mu. Nan Mina ta soma bani labarin wani saurayi da ta yi mai suna Abubakar, ta ce tana son su sosai, amma yanzu taron dangin nan nasu na wajen uwa dangin yaya da suka zo wai sai aka ce an ba da ita ga Mu'azzam. Yanzu matsalar da take ciki kenan ita da su mama. Na sauke wata ajiyar zuciya na ce da ita, to, ta ɗago ta kalle ni, yaya Khadija, kin san labarin ne ko? Na yi wani gauran numfashi na ce da ita, to ai ni ban je taron dangin ba ma ballantana a yi maganar a gabana, saboda haka ban san komai ba. Sannan na ce to ke me kike ciki ne yanzu? Ta ɗago kanta ta kalle ni ta ce da ni, yaya Khadija, wallahi akwai wanda nake so, kuma mun yi magana da shi mun riga mun gama komai. Bai dai riga ya zo sun haɗu da manya ba ne, saboda ya yi tafiya a kan alkawarin da ya dawo zai turo manyansa su ga daɗi. To sai ga wannan maganar ta kunno kai. Ta yi wani raurau da idanuwanta, to don Allah yaya Khadija, da wani ido zan kalle shi idan aka aurar da ni ga wani? Na dake ko kaɗan ban nuna mata wani abu ba, na ce da ita, to ai sai ki yi masa bayanin yadda abin ya kasance, tun da dai ba laifinki ba ne aiko zai gane, ya san halin iyaye tun da shi ma ai yana da su. Ta yi murmushin takaici ta ce da ni, duk ba nan gizo ke sakar ba yaya Khadija, son shi shine matsalata. Wallahi za ki yi mamaki idan na gaya miki irin son da nake yi wa Abubakar ɗin nan. Kar ki ɗauka ɗan rawan kai ne irin sauran samarin da nake kulawa. A'a, ba yaro ba ne, zai yi sa'an Mu'azzam ɗin nan da kike gani. Gashi da hankali da natsuwa, gashi idan kuɗi ne shi ma yana da daidai gwargwado, bai nemi komai ya rasa ba. Mamaki ya cika ni, yaushe Mina ne ta hankalin gane martabar mutanen kirki haka? Lallai wannan Abubakar ɗin da gaske take son sa. Ban ƙara jin mamaki ya kashe ni ba sai da ta ce yana da aure. Na buɗe baki cike da mamaki na ce da ita, aure? Mai auren kike son aura? Kin san kowace irin mace gare shi kike son ki kai kanki gare shi? Yanzu wannan ɗin bai fiye miki ba Mina? Na yi mata inkiya da Mu'azzam da yake kwance. Ta yi wani irin murmushi ta ce da ni, ai wannan da kike kallonsa sai manyan mata. Na ji wani dam cikin ƙirjina, ko dai wannan ma da biyu take faɗa min ne. Na dake na ce da ita, kowace mace mace ce Mina, za ta kuma iya auren kowane irin ɗa namiji. Shi wannan ɗin me ya fi wani da zaki ce ya fi ƙarfinki? Ta yi murmushi ta ce da ni, riƙon mahaukaci sai sarki yaya Khadija, wallahi ba zan iya da namiji miskili mai jan aji ba, duk yangarka sai ya ƙure ka. Kin ga dai wallahi ya fi Abubakar komai da komai, amma haka kawai na gwammace Abubakar ɗina. Har sai da ta bani dariya na ce da ita, to Mina, an riga dai an gama magana, sai dai ki kwantar da hankalinki ki rungume shi duk miskilancinsa. Kin dai san yadda ake ba da labarin Baba Alhaji, baya magana biyu. Bata san lokacin da ta yi wata dariya ba, har sai da Khalid ya juyo ya kalle mu. Ta yi mursisi kamar ba ita ta yi dariyar nan ba ta ce da ni, ai wallahi kuwa daga kaina zai so mu magana biyun nan. Ina dalili haka kawai. Wallahi da na san abin da zai faru kenan ranar da ban je wannan taron ba. Babban abin takaicin ma shine abokin haɗin nawa ma ana yin maganar hankalinsa a tashe yake, ko tsayawa bai yi ba ya rinka sauri ya ficewarsa. Wai Khalid ne ya yi masa waya daga waje yana kiransa. In kin bibiya ma fa wata ce ta ɗauke masa hankali. Haka kawai irin waɗannan mazan ba za su rasa buhu-buhun 'yan mata da suke son su ba. A je a ƙaƙaba min namijin da baya suna na haɗe baƙin ciki kawai. Me zan yi kuwa in ba dariya ba? Na ce to Mina, wannan abu naki kuma ina ga kishi ne fa. Ita ma ta yi dariya tana faɗin lallai ma kishi. Wallahi Allah ya kiyaye. Wallahi babu ɗaya a ciki. Ni dai kawai ba zan iya ba ne. Na zo ina kwasar kashina a hannu. Ni ya ni shi ya shi. Daga gani kuwa wannan ya dame ni a miskilanci da jin kai ya shanye ni. Ba gara ma Khalid ɗin ba, ni da shi ne ma da da sauƙi wallahi. Muka yi ta maganar mu cikin raha, amma daga ƙarshe Na zauna na yi mata nasiha akan kar ta sake maganar aure ta sanya ta ɓatawa da iyayenta, duk abin da ta san zai sanya mama cikin damuwa to ta guje masa. Na kuma ba ta shawarar da cewa daga wannan lokacin ta dage da addu'ar Allah ya zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi a gare ta, ba wai ta bin son zuciyarta ba. Cikin waya ta rubuta istiharan da na koya mata, na ce ta je ta yi don neman zaɓi gurin Ubangiji. Sannan muka ci gaba da wata hirar na daban. Har muka yi sallar azahar babu mama babu labarinsu, shiru-shiru ba su dawo ba. Abinci aka kawo daga gida, na ɗebo mana kaɗan ni da Mina muka ci bisa gadon nan. Shi kuma Khalid ya ci ya taimaka wa Mu'azzam yi sallah, sannan ya sha kunun gyaɗan da aka kawo masa da farfesun kaza saboda ya ƙi cin abinci. Misalin ƙarfe 3 wayata ta shiga ruri, na ɗaga ina dubawa na ga lambar mama ce, na amsa sai ta ce da ni, "Khadija, yaya mai jikin?" Na ce, "Alhamdulillahi mama, gashi nan zaune ma har yayi sallah ya ci abinci." Ta ce, "To Allah ya ƙara sauƙi." Na ce da ita, "Amin. Mama, wai kun yi nisa ne?" Ta ce, "A'a, kin ganmu nan gidan Baba Alhaji, yanzu ma na turo mota a ɗauke ki, shine na ce bari na gaya miki don kar ki ji an ce ki zo ki ruɗe. To ba wani abu ba ne, akwai saƙon da nake son baki ne, za ki je ki ɗauko mini a gida kin ji, ba zai yiwu cikin waya ba ne." Na ce da ita, "To mama," a sanyaye, saboda tuni jikina ya mace, zuciyata ta shiga cikin damuwa da tunane-tunane. Na kashe wayar a saɓule jikina, na sauke wata ajiyar zuciya. Mina ta ce, "Yaya dai, lafiya dai yaya Khadija?" Na yi murmushi na ce da ita, "Lafiyar kenan Mina. Babu wani abu dai, mama ce dai ta ce ta turo a ɗauke ni, zan je na karɓi saƙo a wajenta can gidan Baba Alhaji, daga nan sai na je na ɗebo mata wasu abubuwa a gida. Amma na ga kamar kin ruɗe ne a yaya Khadija," in ji Mina kenan. Na ce, "A'a, kar ki damu, babu wani abu." Ana haka sai ga direban ya shigo, sai da ya je ya gaida Mu'azzam sannan ya ƙaraso wajen mu muka gaisa, ya ce, "Ranki ya daɗe, mama ce ta ce ni zo na ɗauke ki, tana gidan Baba Alhaji." Na ce, "Eh, ta ma kira ni ta gaya min." Na sauko daga kan gadon na ce da Mina, "Za ki zauna ne na dawo?" Ta girgiza kai, "A'a, mu je na raka ki sai mu dawo tare don ba zan ji daɗin zama ni ɗaya ba." Ita ma ta sauko daga kan gadon. Kafin mu tafi sai da na je na shaida wa Khalid da Mu'azzam cewa zan je, mama tana kirana. Mu'azzam ya ce, "Lafiya dai ko?" Na gaya masa abin da maman ta ce min, sai na ga ya damu. Ya sa hannu a gefensa ya ɗauko wayarsa ya shiga neman mamarsa. Tana ɗagawa na ji yana cewa, "Eh, ni ne mama, menene yasa aka zo ɗaukar Khadija ne? Lafiya dai ko?" Ban san me ta ce masa ba sai na ji ya ce, "Mama, don Allah kar ki bari wata matsala ta faru da ita, don Allah mama." Sai kuma na ji ya ƙara cewa, "Wallahi, wallahi, wallahi mama." Ina ga katse shi ta yi da wata maganar, na ji ya ce, "To shi kenan, babu komai." Sannan ya ɗago ya kalle ni, "Ki je sai kin dawo Khadija." Na ji hankalina ya sake tashi duk da ban san ko menene ba, haka kawai jikina ya bani ba lafiya ba ne. Na tafi kamar na yi tuntuɓe na faɗi. Na iske Mina a bakin ƙofa na ce da ita mu je. Khalid ya biyo ni har wajen mota yana cewa idan wata matsala ce maza na yi waya na shaida masa. Na ce da shi, "To Khalid, insha Allahu ma babu komai." Har muka isa gidan Baba Alhaji ko kalma ɗaya bata haɗa ni da Mina ba. Zuciyata ta kai ƙarshen shiga tashin hankali. Ko menene ke jira na ban sani ba, zato babu kyau, amma babu irin wanda bai zo raina ba. To kai mai tabo da kake raɓe a kowane lokaci komai na iya samun ka, musamman idan na tuna cewa shekaran jiya ne Mu'azzam ya bada labari na ga su mama. Falon Baba Alhaji muka wuce kai tsaye don a nan a ce maman na jira na. Muka yi sallama muka shiga. Can gaban Baba Alhajin muka soma zubewa muna gaishe shi. Ya amsa tare da yi mana wasa da tsokana kamar yadda ya yi mini a shekaran jiya. Daga nan na ɗan ji sanyi cikin raina. Gashi da gane mutane. Ya kalli Mina ya ce, "A'a, wannan amaryar Mu'azzam ce ko?" Ta sunkuyar da kai ba ta yi magana ba. Sai haɗe fuska da ta yi alamar ba ta so. Na ƙarasa na rarrafa gaban mama, nan na farga da waɗanda suke zaune a kusa da ita. Gabana ya yi wani irin mummunar faɗuwa.
Wannan yarinyar ce da a duniya ba ta da abokiyar gaba da damuwa sai ni, babu wanda ta tsone ma ido kamar ni. Ita da uwarta ne a zaune sun yi kicin kicin, kowanne tana cinno mini sumfurin hararta. Ga Mina da aka yi mata miji da Mu'azzam ba ta tsone musu ido sun tsane ta ba sai ni. Ko lokacin ma ita ba su harare ta ba. Na dake kamar ban gansu ba, na ce mama gani na zo. Ta ce to nemi waje ki zauna Khadija. Daga nan jikina ya kuma yin sanyi, na tabbatar ba saƙon za ta bani ba, wani abu ne na daban. Bayan duk mun nutsu sai Baba Alhaji ya gyaran murya ya soma magana. To, ba wani abu ba ne makasudin kiran nan da ne muku ba sai don wata matsala da na ji tana neman tasowa nake son kwantar da ita tun ba ta yi tsawo ba. Ya nuna mama ya ce, ke ƙararki aka kawo mini. Mama ta gyara zama ta ce, ni ɗin ko Baba Alhaji? Ya ce eh. Ya nuna Yakumbo ya ce ita ce ta kawo ƙararki. Mama ta jinjina kai ta ce, ina jin ka baba, wani abu ne ta ce na yi mata? Nan baba ya so mu jero laifukan da Yakumbo ta faɗa masa cewa mama ta yi. ‘Yar uwarki ta ce akan ‘yan riƙo da ke hannunki, wai babu irin zagi da cin mutuncin da baki yi ma ɗiyarta ba lokacin da ta je ganin Mu'azzam a asibiti. Kuma yarinyar ta ce ko shekaran jiya sai da ita wannan yarinyar Khadija ta bangaje ta da ta yi magana sai kuma ta tsaya ta ƙare mata cin mutunci. Shi kuma Khalid daga zuwa wucewa ya ga ana yi sai ya shiga tarewa Khadijan ya rinƙa zaginta. Ya ce to kin ji abin da suka gaya mini, idan har an yi hakan to tabbas ba ku kyauta ba, shi yasa na tara ku don yi wa tufka hanci saboda ba na son duk wata ɓaraka da za ta kawo saɓani ko kawo rabuwar zumuncin nan. Idan kuma ba daidai suka faɗa ba to sai ku yi mini bayanin yadda aka yi, don ba a yi wa mutum ƙarya a gaban idonsa ko? Mama ta rusunar da kai ta soma bayyana wa Baba Alhaji gaskiyar abin da ya faru. Ta ce shekaran jiya da muka zo taro ban san ko menene ya faru ba saboda ba a gabana suka yi ba, amma yadda na ji labari ita wannan yarinyar ita ce ba ta da gaskiya. Ta nuna ta sannan ta ci gaba da cewa amma ba zan yi gaggawar shaidar Khadija ba tunda ba na wajen suka yi, ga ta nan za ta yi bayani da kanta idan na gama nawa. Ta ci gaba da bawa Baba Alhaji labarin abin da ya faru jiya tsakanina da yarinyar a asibiti. Ni sai a lokacin ma na tuna cewa tun bayan da ta gama zagin mama ta tsawatar mata ban sake ganin ta ba, ashe sulalewa ta yi ta tafi haddasa mini fitina. Aka yi ta kace na ce ana mai da maganganu, ni ma Baba Alhaji ya ce na faɗi gaskiya yanda aka yi. Cikin nutsuwa na bayyana masa duk abin da ta yi mini ba tare da na tanka mata ba a ranar taron da jiya kuma a asibiti. Ina magana tana katsini tana cewa ƙarya nake yi, wai babu irin cin mutuncin da ban yi mata ba. Akan Mu'azzam ina cewa wai ƙwalelanta ko za ta mutu ba za ta aure shi ba. Uwarta kuma ta ce wai ita abin da ya fi ƙona mata rai ma shine da har mama ta zauna tana ƙarewa jininta cin mutunci akan bare. Menene ma don ɗiyarta tana son Mu'azzam? Mama za ta kalli fuskar yarinyar kamar ba jininta ba ta ce wai me Mu'azzam zai yi da ita? Ai a sona kama wani abu ne ko? Don gulma har da kukanta. Kai hayaniya dai ta ƙici ta cinyewa sai da Baba Alhaji ya daka wata tsawa sannan kowa ya dawo cikin nutsuwarsa, sannan ya ci gaba da yin nasiha da jan kunni ya ce kar ya sake jin irin wannan ta faru, ya kuma ba wa kowa haƙuri. Nan Yakumban ta tsiro da wata maganar kuma wai tana so Alhaji ya jawo mama kunne akan kar ta sake zuwa da ni wajen harkar da ake yi na dangi. Tunda dai ni ba danginsu ba ce, ko wannan zaman sulhun da za a yi ma wai bai kamata a shigo da ni ciki ba, sannan kuma a gaya mini ban fi ‘yarta daraja a wajen Mu'azzam ba, don haka kar na yarda na sake zagin ‘yarta akan Mu'azzam, don ni bare ce su kuwa ‘yan uwa ne, ai wata kusar ta fi wata. Sai da Baba Alhaji ya so mu balbala mata faɗa kuwa sannan ta haƙura ta yi shiru. Cikin nutsuwa ya ci gaba da maganarsa. Da Khadija da ita gaba ɗayansu babu mai Mu'azzam a ciki, balle su tsaya suna ɗaga haƙarƙari a kansa, wacce ma aka ce an bashi ba ta yi haƙilo ba sai ku, to daga yau sai yau kar na sake jin wata maganar Mu'azzam.
Yaro ko ɗaɗɗe ma ni ban ga abin rigima a kansa ba. Mutumin da maganar kirki ma ba za ku samu yayi muku ba, don shirme kuke liƙe masa, ko ita ma wannan ya nuna Mina. Gani ne sun dace da juna na bashi sai su je su ci miskilancinsu tare. Kuma saboda ina son zumuncin da ya samu 'yar tangarɗa da kakarta ne a yi saurin tada shi. To masu sauraron mu, ga kuma halin da Khadija ta ƙara faɗawa saboda wannan 'yar uwa ta Mu'azzam wato Maryam. Aka ce son maso wani dai ƙoshin wahala. Ku ci gaba da bin mu a cikin shirin, za ku ji mu da ƙarshen labarin. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Mai Damma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta hidimar ɗaukar min shirin a faifai ɗaliba mai neman sanin makamar aiki. Hawwa'u Abubakar, Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.